Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana, ina muku gaisuwa da fata alheri. Alhamdulillahi rabbil alamina. Muna mu kuma wannan gwamnatin mai albarka, muna musu godiya. Gwamnati mai jin kukan talakawa, kuma gwamnati mai sauraron talakawanta. Alhamdulillah, yau dai mun waye gari yau ini kusan ini na uku da kenan da aka tsaida waɗannan zababbi da aka zaba a CCR, representant na CCR. Har yau ba mu ji komi ba. Ba mu ji wani wanda ya hito ce kala ba. To alhamdulillah, idan haka muke gai ko da yaushe adalci yana da daɗi. A wannan proposition na farko da gwamnatin Nijar ta so ta yi ma 'yan ƙasa, abu ne wanda inda Allah ya sa an yi shi da yanzu kucece kucece yayi yawa. Ko da yake ko da aka fara ma kucece kucece yayi yawa ga mutane, wanga shi ce kaza, wanga ce kaza. To da Allah Ubangiji ya sa gwamnatin Nijar ta saurari 'yan ƙasarta, ta saurari kiraye kirayen da ƙyare zai so gayi, ta saurari kiraye kirayen da aka yi mata cikin ƙasa daban-daban, sai ta canza rawa, sai suka tsaya suka sake dibi yanda ya kamata. To wagga da suka yi ita ce babban mahita. Kowa kake ɗan Nijar, ka tsinci kanka cikin wannan. Kar ka ga kai ba a doke ka ba, ka tsinci kanka ciki. Yau in kai ƙungiyar malamai kake, kana ciki. In ƙungiyar yan society civil kake, kana ciki. Mata suna ciki. Kowane irin ɗan Nijar ya tsinci kanshi cikin wannan CCR kin. To shine muke cewa adalci yana da daɗi. Duk inda an kai ma 'yan ƙasa adalci, wallahi wallahi, in dai dan kumiya ne mutum ba zai hitowa ya ce an yi abu kaza ba. Ba za ka hito ka kalubalanci wannan gwamnatin bisa ga wannan zaɓen da aka yi ba. Sai dai kai ka hito ka zaɓe ce kai ba a zaɓi dan gidan ko ba a zaɓi wanka ba, amma ba ka hitowa ka ce babu naka ciki. Da haka shine mahita ko da yaushe idan Allah ya sa gwamnati tana sauraron talakawa, wallahi tana error dai, amma error ya bai da error yana da tana da wuya ta yi error nake nihi. Duk wanda kowane shugaba ne, idan ba ya ce zai buga ƙirjin shi ba, ya ɗauki doka a me ya yi aiki da abin da ya ga dama ba, in dai zai saurari talakawan shi ko kuma in zai saurari na baya gare shi, wallahi ko zai error bai da yawa. An sani mutum duka ɗan tara na, babu wanda kai ɗan goma, kowa mashayi ruwa duka yana kuskure. Amma mun sani duk wanda ya ce insha Allah zai saurari talaka ne zai yi. Kuma muna roƙo ga shi ma shugabanni waɗanda aka zaɓa, representant na CCR waɗanda aka zaɓa, Allah Ubangiji ya ba su izinin yin adalci, saboda babban abin shine su san abin da ya kawo su cikin wannan majalisa, su sani talakawan da ke ƙauye waɗanda suka turo ku wannan wurin, ku san da kuka kanin su, ku san yadda kuka baro su da cikin rashin ruwa, ku san yadda kuka baro su cikin rashin hanyoyi, ku san yadda kuka baro su cikin rashin magani a likita. In kuka zo, kowa lokaci lokaci mutum ya kewaya ya zo ya ga ƙauyensu, menene buƙatar ƙauyensu, ya zo ya kawo ta cikin CCR. Gwamnati ba ta iya ta yawo ƙofa ƙofa tunda tana da wakilai. Kenan ku ne wakilan na gwamnati a cikin wannan jihohin, ku ne adadai ku zo ku kawo kukan gwamnati, kukan ƴan talakawan ku, ga abin da suke buƙata, ga abin da suke buƙata. Idan gwamnati ba ta yi ba, za a kalubalanta gwamnati. Amma wannan sai an so a kalubalanci gwamnati. Gwamnati ta sa representant na ko ina, waɗanda ba su yi ba su ne ba su yi ba. Adalci yana da daɗi. Me yasa na faɗi haka? Ku diba ku gani, za mu ɗauka example ga sauran dibitoci na Nijar. Akwai dibitoci na Nijar waɗanda yake idan zaɓe za a yi, in dai zaɓe na za a yi, wallahi ba za a taɓa kada su ba jihar su. Za mu ɗauka muku example ga su dibite ɗan DJ. Dibite ɗan DJ wanga na Dosso, in dai zaɓe na aka yi, ba za a taɓa kare ɗan DJ ba. Saboda mi? Ɗan DJ yana yi ma talakawan shi. Duk abin da na talakawa ya tashi, za a ga ɗan DJ cikin shi. Kuma duk kiran da talakawa su kai ma ɗan DJ, za a ga ɗan DJ ya tai. Kuma ɗan DJ ko da wani lokaci yana jewayar talakawan jiha ta da suka turo shi, waɗanda suka ɗauke shi mai wannan, suka ba shi wannan matsayin, ya je waya ta yana ɗauko kukansu kuma yana kawo shi assembly. Da haka ba yadda za a yi idan ka tsaye gaskiyarka, wallahi na baya gare ka ya ce zai ran maka, akwai wuya. Amma an ɗauko ka, ka zo ƙasa babba, ka zo ne mai kai kwancin ka, kai shi kenan ka zama ma'aikacin gwamnati, babu ruwanka da wanda sun ka sayo ka cikin wannan aikin. Shine adda matsala. Muna kira ga ubangijin Allah ya sa waɗanda aka ɗaukan nan duka, Allah Ubangiji ya ba su yin adalci. Kuma muna zato, saboda mun san waɗanda aka ɗaukan nan duka mutane ne waɗanda 'yan Nijar kowa ya yi na'am da nashi. Da haka sai mu ce alhamdulillah. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yan uwana, ku watsa wannan bidiyo ta maximum domin mu taya ƙasanmu da goyon baya. Sannan ina kira ga malumanmu na Nijar baki ɗaya kakaf, malumanmu da za a yi wa'azin ƙasa, ku ci gaba da alƙunuti, ku ci gaba da yi ma ƙasanmu addu'a. Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah ya ɗauka ƙasanmu, Allah ya ɗaukaka wannan mulki na CNSP. Shekaran jiya Général de corps de marine américaine Mark Langley ya zo Cote d'Ivoire, inda ya gana da Alassane Ouattara, za su yi base militaire, base wadda take ta American can. Wanda wannan base, kun san Alassane Ouattara ya yi ƙaurin suna da shi da Bola Ahmed Tinubu, da shi da Patrice Talon, domin su yi déstabilisant ƙasashenmu na Sahel. To, insha Allahu ba za su ci nasara ba, kuma jiha za ta koma kansu bi iznillahi. Ya zo can yau yagga da nake muku magana shina Benin, yau yagga shina ƙasar Benin. Yana ƙasar Benin inda ya gana da Patrice Talon, kuma daga nan zai tai ƙasar Najeriya. Wanda sanin kanku ne ƙasar ga uku muna da ƙalubale da su, ƙasashe ne wanda suke shugabanninsu azzalumai ne, wanda karnan Turawa ne, suna yi ma ƙasashen Turawa aiki. Abin mamaki, Africain noir, kai da aka yi bautar da kai, aka sama sarƙoƙi, aka tai aka saida ka, yau kai za a komo ka ce Bature ya yi maka ɗan uwarka baƙi. Ina kira ga malumman mu ko da yaushe ku ci gaba da alƙunutu, kuma wannan taro da za a yi na wa'azin ƙasa, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya sa a yi shi lafiya, a ƙare shi lafiya. Ku ci gaba da muguya addu'a ga duk wani azzalumi mai son ya yi déstabilisant Sahel, mai son shi déstabilisant les pays de AES. Ku yi alƙunutu da shi, ku yi mai muguya addu'a. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya dammar ne su, Allah ya sa abin da suke nuhi wa ƙasashenmu, to Allah ya maidan musu a kansu. Ba a ƙasashensu ba, a ga kansu su azzalumai. Wannan mutum shine ake kira patron l'Africom. L'Africom ɗin nan ana nuhin Afirka da ake kumande, kenan ake kamar har yanzu mu zaman bayu muke da ƙasashen Turawa. Shi wanga shine a patron ɗin Africom, wanda duka ƙasashen Afirka ƙasa 53 ne, bayan ƙasar Egypt ita babu ta cikin wannan tafiya ta l'Africom. To, ‘yan uwana Nigerian, ku watsa wannan bidiyo ta yi maximum. Mun ji daɗi da ma aka ruhe iyakar Benin, kuma muna kira idan ta ci a ƙara ruhe ta, a ƙara ruhe ta Najeriya ma in dai ta ci. To muna fata da haka nan, saboda mun hi son ƙasarmu da wata ƙasa. Mun hi son shugabanninmu Abdurrahman Tchiani da wani gwamnati na wata ƙasa. Muna baya gare ku CNSP. Muna baya gare ku, a ci gaba da ƙargame bodatan, saboda wannan shugaba na ƙasar Benin minahiki ne. Waton idan ba ku gane ba, ‘yan uwana, kun san ƙasar Rwanda ƙaramar ƙasa ce, ba ta wuce miliyon 5 ba na mutane ko miliyon 6. Ƙasar Congo Kinshasa tana da kusan miliyon kusan 100 da wani abu. Amma can Turawa suka utiliser, suke ɗauka wannan ƙasa ake déstabilisant ƙasar Congo. To haka ne ake so a yi ma ƙasa Benin da Nigeria da Cote d'Ivoire domin a yi déstabilisant Mali da Burkina da Niger. Kuma ba za su ci nasara ba, insha Allahu. Wannan sun haƙa rami ne, kuma insha Allah su za su haɗa cikin rami bi iznillahi. Mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da ba da goyon baya ga CNSP. Allah ya ɗaukaka wannan mulki na CNSP. Allah ya ɗaukaka ƙasar mu Nijar baki ɗaya. ‘Yan uwana, ku yi partager wannan bidiyo maximum domin wannan addu'o'i da za a yi. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala, Allah ya ɗaukaka Sahel, Allah ya ɗaukaka ƙasashenmu na AES. Ina yi mana fata alkhairi.